Da wanka an kai musu. Ga su ke ci gajiyar gwamnati. Akwai wanda ba jam'iyyar mu suka yi ba. Mun yi jam'iyya, akwai wanda muka yi kamfe da ƙaura, akwai wanda ƙaura da shi kan shi ya samu wasu ayyuka, especially Ambursa. Masallacin Ambursa kowa ya sani, har kama shi aka yi, ƙaura na kana ƙaura na ke aikin nan. Ƙaura da kanshi ce Olumbo ta shiga da masallaci ni gina masallacin Ambursa, ni duk abubuwan da ya kamata. Amma tsakanin da Allah, ni ga ni abokin ƙaura nake, baron shi nake, abokin shi nake. Amma har yanzu ni da gidan gona ba a bari in shiga. Gona dole muna waya da shi, gona bai ɗauka waya. Ina ba shi shawara ya san waɗannan abubuwa canza. Gwamnati yanzu ya fara ta. Sai gano wanda ya samu yabo wasu wurare, wasu wurare ko ba a samu yabo tsakanin da Allah. Especially harkar ilimi, gaskiya harkar ilimi, gaskiya ta Kebbi harkar ilimi ba ta samu yadda ya kamata ba, kamar da ta so da yake dan Malamin makaranta, dan kwadago kan da Allah kamata a ce jiha ke mun zan na farko a mun zan Najeriya mun fi kowa harkar ilimi.
Malamin makaranta.
Sai da ta so irin tsaron Gwandu mutumin kirki ne sosai, na sani, mun zauna shi, makwacina ne a Abuja, ba tun kafin gona na san shi, ya sani. Iyaka dai ita gwamnati, tsakanin da Allah, ina mata kira ta dibi yanayin da wanda suka fara da ita.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika, a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar ku manta, tashar IMS Online TV tasha ce mai kawo muku shirye-shirye mabambanta, daga ciki har da shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. A yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi nasara kawo muku wato mashahurin dattijon siyasa kuma ɗan kasuwa ta wani ɓangare, Alhaji Sanusi Jega, wanda aka fi sani da suna Alhaji Sanusi Olumbo. Ranka daɗe, muni maka barka da zuwa wannan zaure. Madalla. La'akari da maudu'in shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci, wato shiri ne wanda ke ba ma 'yan siyasa dama da kuma masu hannu da shuni ire-iren ku domin ku shigo mu tattauna, mu kuma yi duba da irin abubuwan da suka shafi ƙasanmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A yau shirin namu kacokom zai la'akari da irin shugabanci na gari, wanda daga bisani kusan kowa ya san cewa an gabatar da zaɓen shekarar 2023, inda jam'iyyar ku ta APC ta yi nasara. Kuma Allah ya ba mai girma Ahmad Bola Tinubu jagorancin wannan ƙasa tamu, yayin da jihar Kebbi kuma gwamna Dr. Nasir Idris ke jagoranci. Kamin mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan, Alhaji, ko za ka ƙara ma masu kallo da sauraro haske dangane da wane ne Alhaji Sanusi Olumbo?
Alhamdulillah, ni suna na Alhaji Sanusi Olumbo Jega, ɗan kasuwa nake kuma ɗan siyasa nake. Na kawo ci gaban kasuwanci a nan jihar Kebbi tun lokacin zamanin Adamu Aliero. Ya mutum na farko ne na fara plaza a Kebbi saboda samun matasa aikin yi, wanda ba su aiki samu aikin yi. Kuma alhamdulillah mun samu mutane sosai waɗanda mun yi abubuwa na plazoji, wasu sun samu sun yi aure da sauransu. Samari dai na kai sun ji daɗi sosai da Jega. Mun kawo ci gaba sosai.
Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. La'akari da cewa gwamnati ta yi shekara 2 wato tana jagoranci a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Shin wani irin nasarori kake ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu a daidai wannan lokaci da yake jagorancin Najeriya?
Alhamdulillah, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu an samu nasarori ta ɓangaren noma da kuma ɓangaren hanyoyin sufuri. Da a halin yanzu akwai hanya wadda ta ɗauka daga Lagos ta bi Bayelsa, ta haɗu har zuwa Rivers State. Wannan hanya za ta taimaka ma 'yan kasuwa sun kamar mu da motoci da nana mu iya ɗaukar kaya mu bi wannan hanyoyi, kuma mun samu sauƙi gaskiya. Sannan na biyu kuma akwai hanyar da mai girma minista Atiku Bagudu ya kawo mana, wadda ta ɗauka daga Sokoto zuwa Badagry. A halin yanzu ana yin ta, kuma mu 'yan kasuwa ne, kuma mu masu motoci za mu ji sauƙi insha Allah an gama wannan hanya, kuma ana wannan hanya alhamdulillah gadan gadan ina garanti ana wannan hanya.
Mu yi duba zuwa ga tattalin arzikin ƙasa. Shin waɗanne irin nasarori kake ganin kila Bola Ahmed Tinubu ya kawo ta fannin tattalin arzikin ƙasar Najeriya?
Shaban tattalin arzikin ƙasa, farko mutane sun ɗan samu gaskiya 'yan matsaloli na hauhawar farashi da sauransu, amma yanzu a hali yanzu abubuwan na sauka. Game da kamar harkar mai, ina harkar mai, lokacin Tinubu ɗaya tallahi, gaskiya an tsuwa sosai, ana ganin abubuwa sun sama da sauransu. To a halin yanzu ga abubuwa na daidaita. A halin yanzu Dangote shekaran last week ya mai da mai lita ₦600, kuma ina da yaƙinin Dangote da cewa sauke ta lita ma fadara ta har ₦400. Na haka talakawa ma su yi haƙuri da yanayin da aka samu. Ko da Tinubu ya shi ƙasa ba kuɗi, to an kwashe kuɗi ƙasar nan. Shi amma ya ɗan ƙara wannan abubuwa don saisaita abubuwa da sauransu, kuma alhamdulillah abubuwa na saisaituwa gwargwado da ya kamata. Ga fannin kayan masarufi, abinci ya sauka sosai, don dodi talaka bai ci guda, amma halin talaka sai ci uku. Iyaka dai muna kira kamfanuka su san gaskiya, su ji tsoron Allah, saboda abubuwa sun sauka, dala ta sauka. Ko Tinubu ya hau, dala ta kai har 180 da wani abu, amma halin dala ta kai 100 da 1850, amma za ka san dala 1300 da 400. Kaga abubuwa da nan a hankali, shi mulki aka ishe shi dole sai an haƙuri, tunda ko da ya zo ya iske ƙasa ta wuce gaba ɗaya. Ya ɗan sassaito ta, muna fata kuma insha Allah kafin mu cika shekara 4 ko mu talaka zai ji daɗi, ya tabbatar da cewa demokradiyya da ake yin ta.
Na'am. Aka daɗe mu dubi la'akari da cewa kai ɗan jihar Kebbi kake, kuma kusan a ce kayi ruwa da tsaki ga wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Shin wani darasi ka ɗauka dangane da wannan jagoranci na gwamna Dr. Nasir Idris kawo yanzu?
To gaskiya Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mutumin kirki ne sosai, na sani, mun zauna shi, maƙocina ne a Abuja, ba tun kafin gona na san shi, ya sani. Iyaka dai ita gwamnati, tsakanin da Allah, ina mata kira ta dibi yanayin da wanda suka wahala da ita. Mu ba ɗaya da cikin muka wahala da ita, mun shekara kusan, mun wajen kusan wata 7 ana yau da mu na kamfe ɗin Ƙaura da sauransu, da inda aka rufe zaɓe da mu a Gwandu, duk muna da yaƙinin da an kai abubuwa da mu da sauransu. To a halin yanzu gaskiya gwamnati tana wasu abubuwan da zan ba ta shawara. Gwamnati ya kirki, amma waɗanda a kusa da shi ya kamata san waɗanda zai yi. Siyasa har rigar 'yanci ce, kuma siyasa tana son a san ana kula da 'yan siyasa, ana tattaunawa da su da talakawa, a ji ƙorafe ƙorafin su. Amma tsakanin da Allah, ni ga ni abokin Ƙaura nake, baron shi nake, abokin shi nake. Amma halin yanzu ni da gidan gwamna ba a bari in shiga. Gwamna dole muna waya da shi, gwamna bai ɗauka waya. Ina ba shi shawara ya san waɗannan abubuwa canza. Gwamnati yanzu ya fara ta. Sai muka mu yi takwas insha Allah, in mun ƙara takwas mu tayi mu yi sanata. To dole muna ba da shawara sai an dawo an canza, ba wai da an ci gwamnati ba waɗanda ba su wahala ba. Muna da labari akwai waɗanda wanka an kai musu. Ga su ke ci gajiyar gwamnati, akwai wanda ba jam'iyyar mu suka yi ba. Mu mun yi jam'iyya, akwai wanda muka yi kamfe da Ƙaura, akwai wanda Ƙaura da shi kan shi ya samu wasu ayyuka, especially Ambursa. Masallacin Ambursa kowa ya sani, har kama shi aka yi, Ƙaura na ƙanan Ƙaura na ke aikin nan. Ƙaura da kanshi ce Olumbo ta shiga da masallaci ni gina masallacin Ambursa, ni duk abubuwan da ya kamata. Amma halin yanzu wannan gwamnati ni ban taɓa sanin wani alherin ta wanda ta yi da ni ba. Dan kasuwa nake ni, ba yana so a bani abun da zan ta in kai gidana ba, ina so a bani abun da zan taimaka ma matasa da samu aikin yi. Ni shi a burina.
A daidai wannan lokaci wasu za su ce kila waɗannan maganganun da kake kila don ba a taɓa maka ludayi ba ne shi yasa kake yin su. Yana yiwuwa kila wasu da yawa sun samu jagoranci ko kuma sun samu wata dama da za su kawo ma al'umma ci gaba, cewa shin dole ai ba dole sai kai ba, kila wani na iya yi a madadin ka misali.
To ni ba ina idan kaina gaskiya, ina idan jihar Kebbi muna da matasa miliyoyi ga sun makaranta babu aiki. Ya kamata ko a ta mu yan kasuwa a yi mutum da mu san abubuwan da muka wani shawarwari. Ni na gine-gine na kasuwanci son a halin yanzu akwai gidajen da ni gina wanda zan ba matasa su yi aure, sun kai kusan gida 20 a nan birnin Kebbi. Suna nan yanzu haka. Sannan ina filazojin da ni ga sun mutane ce akwai Milton Plaza, ga Olin Plaza wadda mai girma gwamna bai alhorma don Allah in sai suwa ta in bashe ita ya ba matasa don samu abin gani bi alhorma ni. Akwai FMC, na gina shaguna, na yi gidan mai, sannan ga gidan gas ne yanzu a halin yanzu ga gas ne. In ka ɗaga shiga jirgin ruwa kusan awa 2 ko 3. Insha Allah nan zuwa wata 3 ko 4 za mu riƙe gas ɗin. Mun so tankuna daga waje sun sauka. Za mu mun gama aikin mu, Allah da mu sa tankunan mu buɗe gidan gas. Ba mu ci sai da gas, mu ba mutane farashi da za a yi sauƙin a shi a sa gas kuka tunda mutane sun koma harkar gas. Sannan a halin yanzu ga ina da proposal ɗin zan gina shago 360, zan sa wata Ƙaura Market wadda zan sa mutane aiki yi da Matasa da sauransu. Tunda kasuwar gwamnati ana kulle ta cikin dare. Birane irin Kaduna, Abuja, Jos duk ma tafiya. Duk wasu kasuwanni da Kano da dare ake cin su. To ana da Birnin Kebbi babu inda ake cewa ga wata kasuwa da ake ci cikin dare ta kama masarufi, sai dai ka je supermarket. To insha Allah ina da wannan ƙuduri, kuma na fata Allah ya cika niyya. Na buga bulo, na yi plan, kuma a halin yanzu wannan kasuwa na saba da suna abokina Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Market. Haka na sa wannan kasuwa, kuma da izinin Allah insha Allah yana burin in yi ta.
Na'am. Alhaji Olumbo, mu kalli yabo da al'ummar jihar Kebbi ke ma gwamna Dr. Nasir Idris, musamman wuraren raya ƙasa, ci gaban ilimi da kuma harkar bunƙasa yanayi na tsaro. Ya kake kallon wannan al'amari na yabo da yake samu ta fuskoki daban-daban?
To gaskiya da ta sai Idris Kauran Gwandu ya samu yabo wasu wurare, wasu wurare ko ba a samu yabo tsakanin da Allah. Especially harkar ilimi.
Mu fara ta gehen yabo kenan.
Eh, gaskiya harkar ilimi, gaskiya ta Kebbi harkar ilimi ba ta samu yadda ya kamata ba, kamar da ta so yake dan Malamin makaranta, dan kwadago kan da Allah kamata a ce jiha ke mun zan na farko a mun zan Najeriya mun fi kowa harkar ilimi.
Malamin makaranta.
To gaskiya ta Allah akwai makarantu ne suwa nan waɗanda na zaga na gani suna da buƙatar gyare-gyare. Da haka ina kira gwamnati a san waɗannan makarantu ne a gyara su, ba wai abu yan midiya an ka ce ba ba ta yi ba, a ce kaza ba ta yi ba.
Duk da ana ba su gyare-gyare, kana ganin ana ba mutane, musamman 'yan siyasu, ana ba su damammaki su gyara makarantun ne da sa kujeri. Wannan kana ganin bai gamshe ka ba?
Gaskiya bai gamshe ni ba, saboda gyare-gyaren da ake yi lokacin gwamnati ta wuce ta baya, na taɓa kwangilar makarantun ne primary board. Waccan gwamnati tana ba da, tana buɗe tanda a sai a yi, amma gaskiya wannan gwamnati sai dai ka ji kawai an kwashi kwangila miƙa wani mutum ɗaya ko mutum biyu, kaga bai yi ba. Kamata a ce primary board kuɗi wanda gwamnati ke haɗa da gwamnati tarayya wanda ni sani, kamata a ce wannan an ba mutane kwangila, sannan kuma shi gwamna ya kamata ya ɗeba kuɗin gefen shi a gyara makarantu ne da sauransu. Amma gaskiya nan an ɗan samu naƙasu. Amma muna kira da mutane su yi haƙuri, shekara 2 ka fara. Sannan kuma ita gwamnati yanzu da muke ba ta shawarwari na cewa a dawo a dibi makarantu ne, ilimi shine garkuwar ɗan adam, a tallafo da ilimi. Ina ba gwamnati shawara ya dubi harkar ilimi sannan ya sawa, ba wai a sa da kawai za su cika aljihunsu da riga ba, especially a taɓa kowace gwamnati. Gwamnati ni ɗan Jega nake. Kan da Allah abubuwan da aka yi Birnin Kebbi duk lokacin da ake ruwa yanzu, especially irin da gwamnatin Ƙaura ke kyauta da wasu abubuwa da wasu abubuwa Kebbi ya ce Birnin Kebbi ake yi. Akwai Zuru, akwai Yauri, akwai Ingaski, akwai Jega, akwai Kalgo, akwai Maiyama.
To mu kalli garinka na Jega, ai kamar majiya ta jiyo cewa an labarta akwai ayyuka masu yawa, musamman aikin tagwayen tituna da ake gudanarwa a garin Jega. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, tagwayen tituna gaskiya mun yi murna, mun ji daɗi suna ana yi a halin gari a halin yanzu. Ko jiya na biyu ko ɗazu na biyu da safe zan je gidanmu, na ga motoci na zuba ruwa suna wannan aiki. Sannan kuma Haliru Audu na ga an aza aiki. Amma gaskiya akwai makarantun da ke buƙatar gyare-gyare, especially makarantar da ni Jega Model Primary School tana buƙatar gyare-gyare da sauransu, da wasu makarantu ne na gwamnati. Yana kira gwamnati ta dibi waɗannan abubuwa da asibitocinmu da sauransu, a kawo su ci waɗanda za a samu mutane mu san abin da mu gaya musu in mun zo kamfe. Dama ba mu zo kamfe ba mu zo mu shiru, mu kama kiɗi ko rawa, mu ce tuta tuta, ba shi da mu ba. Mu to mu buga ga ƙirji mu ce ga abin da muka yi, duniya ta gani kuma a tabbatar da an gani. Dan haka ina kira gwamnati ta gyara waɗannan abubuwa kan nan lokaci.
To, menene ra'ayinka game da irin yadda gwamna Dr. Nasir Idris ke haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin kawo ma jihar Kebbi ci gaba? A naka tunani.
To a nawa tunani gaskiya Bola Ahmed Tinubu ya ƙoƙari. Don duk gwamnati a Najeriya ana ba shi kuɗi ya je ya aiki. To kaga dole gwamna Tinubu zai iya cewa ya fi kowa ba, gwamna dole ya san alaƙa ta da ta Ahmed Bola Tinubu, kamar especially da aka kama mutanen mu da yaran mu da aka kama a Zuru. Gaskiya ta nan Bola Tinubu ya yi ƙoƙari da minista ya turo ƙaramin minista ya tabbatar da aka kama yaran nan. Kuma gwamna jajirce har Allah taimaka aka samu sako waɗannan yara. Da haka dan gaskiya muna kira da Tinubu ya jajirce mana, kuma shi gwamna ya jajirce kafa, kuma tun sai nan gaskiya tsaro an samu sassauci ba irin da aka yi to a baya ba.
Na'am. To masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani hira muke kawo muku kai tsaye a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV. Kuma a cikin maudu'in shugabanci na gari, inda muke tattaunawa da Alhaji Sanusi Olumbo Jega. Za mu je hutun rabin lokaci, kana mu nisa mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.